Ina kuke masu goyon bayan Lawan Tiramol? Ku saurari malamin ku Jafar.
Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malum babbar riga aka ƙyale shi ya fita lafiya, aka fita da shi aka yi smogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya zaka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya zaka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ka kwatanta shi da Atiku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci?
Jafar yana ba da labarin lokacin da Atiku ya zo jihar Kano don harkarsa ta siyasa, mutanen jihar Kano suka kama jifin Atiku. Ba dan Allah ya sa sarkin Kano ya saka shi cikin alkyabbarsa ba, da mutane sun kashe shi, haka ya samu ya tsira da rayuwarsa. Sai wani minista ya fito magoyin bayan Atiku yake cewa ai irin jifan da mutanen Kano suka yi ma Atiku, irin jifan da kafiran Ɗa'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kun dai ji yadda Jafar yake ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An yi su'ul adabu wa manzon Allah, an zalunci mutanen Kano, an zalunci shari'a addinin musulunci. Ta yaya Jafar ya ce an yi rashin ladabi wa manzon Allah? Ya ce saboda an auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Atiku.
Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah?
Kafa ku manta ya kuma kiya annabi waɗanda muke ta rigima da ku akan Lawan Tiramol ya yi su'ul adabu wa manzon Allah. Shi fa Atiku musulmi ne, mumini ne, musulmi, yana sallah, yana la ilaha illallah, yana ibada. Amma an auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Atiku, Jafar ya ce an yi su'ul adabu wa manzon Allah. Da musulmi fa aka auna manzon Allah, aka auna shi a mizanin musulmi. Jafar ya ce an yi su'ul adabu, an munana ladabi ga manzon Allah. Sannan mutanen Kano da aka auna su da kafiran Ɗa'ifa, Jafar ya ce an ci zarafin mutanen Kano saboda an auna su da kafirai. Ta yaya mutanen Kano mumine musulmai za a auna su da kafirai mutanen Ɗa'if?
Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki?
Ka ji ko? To ina kuke waɗanda kuke cewa Lawan Tiramol bai yi su'ul adabu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? In dai har Lawan Tiramol bai yi su'ul adabu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to Jafaru a nan ƙarya yake yi. Wannan ministan da ya fito ya kwatanta jifar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jifar da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to bai yi su'ul adabu ba. Jafaru ƙarya yake. Ƙarya yake Jafaru. To sai ku ƙaryata malamin ku, ku ce ƙarya kake Jafaru, dan an auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Atiku, ko an auna mutanen Kano musulmai da kafiran Ɗa'if, ba su'ul adabi ba ne ba, ba cin zarafi ba ne ba, komai ba ne ba. Ya kamata ku ƙaryata malamin ku, ku gaya mana matsayinsa. Ya ku maƙiya annabi, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. In kun kuɓutar da mutumin ku a duniya, wallahi a lahira ba za ku iya kuɓutar da shi ba. Kuma in kuka kuɓutar da shi kuka hana a hukunta shi, ranar lahira da ku da shi gaba ɗaya Allah zai tattare ku ya zuba ku jahannama. Ba ruwan Allah akan manzon Allah, ba wanda Allah yake ɗaga ma ƙafa. Ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah.